Ma'anan Shi'a, mutane waɗanda suke ran da aka zaɓi Abubakar, sai waɗansu koma waje ɗaya suka ja na Ali, suka koma gidansa da matarsa, suka ce ba mu yadda ba, duk wanda aka zaɓa in ba kai ba mu yadda ba.
Allahu akbar.
To shi Sayyidina Abubakar bai da iko ya zo wajen Sayyidina Ali tare da matarsa ga abin da yake damun su na bakin ciki na rasuwan mai gida, kuma yi wani abu. To abun sai ya zauna haka dai. Aka zauna tsakani har ma aka yi zuga aka ce to ya kamata Abbas da Aliyu da Fadima su je wajen Abubakar, ko ba za a ba da mulki ba ma dai a ba da dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Su gada. Suka faɗa masa, sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashirul anbiya la nurasu, la nurasu ma tarakna fa sadaqa. Mu annaba ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Sai Fadima ta ce baka ji maganar daidai ba, wa wari Sulaimanu Dawuda, Suleiman ya gaji Dawuda.
Allahu akbar.
Ka ce annaba ba a gadon su? Sai ce ai Dawuda yana da ƴaƴa wajen 19, amma ba ambaci kowa ba sai Suleiman, saboda ya gaji annabci ne da manzanci da ayyukan babansa, shi yasa aka ambace shi. Ke ma yanzu ta miji ce ke da kin gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai aka zauna wata 6 ana cikin wannan damuwa. Bangaren Sayyidina Ali daban da shi da Banu Hashim da Fadima, ɓangaren Abubakar daban da sauran sahabbai. To cikin wata 6 sai Allah ya yi mata rasuwa ita Fadima. Dama Annabi ya gaya mata ita ce farkon wanda za ta rasu bayansa. To da ta rasu sai Sayyidina Ali ya je ya samu Abubakar. Aham, Sayyidina Ali ya ce a kira min Abubakar a cikin fadarsa, a kira min Abubakar. Sai aka je a kira Abubakar. Sahabbai suka ce karkaje, karkaje, ce wallahi zan je, karkaje, wallahi zan je.
Allahu.
Ya je ya durƙusa gaban Sayyidina Ali, ya ce abin da ya sa ban maka mubaya'a ba cikin wannan tsawon lokaci duka, saboda abin da ka sani, mutane suna ce mu ne muka fi cancanta da wannan lamari, kuma kaza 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 kaza. Ya ce gaskiyarka, gaskiyarka, duk abin da Ali ya faɗa. Sayyidina Abubakar ce gaskiyarka, gaskiyarka, gaskiyarka. Ce yanzu dai kawo hannu in maka mubaya'a, ba za mu raba al'umma Annabi ba, za mu tafi tare, ba za mu raba al'umma Annabi ba, kawo hannu maka mubaya'a. Yace to in ka yarda ina so ai wannan abu a masallaci ba gidanka ba, in dai ka yarda. In ka yarda ka je duk abin da ka faɗa nan ka faɗa a masallaci, kai mubayan a masallaci in ka yarda, ba a gidanka ba. Sai ce na yarda. Aka zo a masallaci, sai na Ali yayi mubaya, aka haɗa al'umma gaba ɗaya.
Allahu akbar.
To ana nan, ana nan, makiya addini ba su mance da wannan ba. Sai lokacin da sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 ya rasu, aka zaɓi sai na Umar. Da ya zo tafiya ya rubuta ya khalifantar da Sayyidina Umaru. Sai masu haɗa faɗa suka je suka samu Aliyu suka ce, ka san abin da mutumin ne yayi? Ka ji wai ya hango zai mutu, maimakon ya bari a yi zaɓen ya mutu, wai ya ce ya rubuta ya bai wa Umaru, ka ji abin da yayi? Yace ai haka ne, wallahi akwai wani wau da na kiyaye, wau ɗin nan ba za ta daina aiki ba. Kullum nakan ji Annabi ya ce jitu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Kullum Annabi zai kan yi magana ce ni da Abubakar da Umaru, ni da Abubakar da, lalle wau ɗin nan ba za ta daina aikin nan hada daga Abubakar, daga Annabi sai Abubakar sai Umaru ba. Shikenan aka kashe wannan wuta. To aka zabi Sayyidina Usmanu bayan Umaru ya shekara 10 da wata 6 da kwana 13, makiya sun kashe shi a masallaci. Sannan aka zaɓi Sayyidina Usman. Da ya zo mutuwa aka ce masa to kar ka bar mu haka, ka nuna mana wanda zai gaje ka. Ce a'a, ni ba zan yi irin na Abubakar ba, ga mutum shida duk wanda kuka zaɓa zai. Aka zaɓi Sayyidina Usmanu. To zamani Sayyidina Usmanu da yayi nisa, makiyan nan sai suka tashi da ƙarfi suka ce lalle ne a nema Aliyu haƙƙinsa, a nema Aliyu haƙƙinsa. To nan ne aka samu Shi'a. To duk wanda yake masoyin Aliyu ne ya tashi tsaye nema masa haƙƙinsa. To shikenan sai a rubuta a ce Abubakar ya ridda, a'udhu billahi, Umaru ya ridda, sahabbai duk wanda suka zabi ba su zabi Aliyu ba sun ridda, sun cuci Fadima. Annabi ya ce duk wanda ya cuci Fadima ya cuce shi, duk wanda ya cuce shi ya cuci Allah. To kaza ka shikenan sai aka samu ɓangare guda suka zama shi, a'udhu billahi. To ana cikin wannan hali da sai na Usman ya rasu, ‘yan tawaye suka kashe shi ma a gidansa, sai ya kirawo mubaya'a, dama ba wani abokin zaɓe, sai aka zaɓe shi. Da aka zaɓe shi sai gwamnan Sham Mu'awiya ya ce ni ba zan maka mubaya'a ba sai ka kama waɗanda suka kashe Usmanu ka hakurta su tukuna. Ya ce to in baka yi mubaya'a ba Yaushe na samu tsayawa cikin gwamnati balle in tsaye da shari'a, balle in yi bincike? Ni ko ban yarda ba. Sai aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa. Da ƙarshe sai jama'a musulmi suka ce, to yanzu wannan abu ba shi da kyau, kai kana ijtihadi ne, kai Aliyu ijtihadin ka daidai ne, ka samu lada biyu. Kai ma Muawiya kana ijtihadi ne, amma ijtihadin ka kuskure ne, ka samu lada ɗaya. Amma yanzu abin da jama'a musulmi muke so, Aliyu ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka. Kai ma Muawiya ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka, su yi shawara, duk abin da suka tabbatar mu musulmi mun yarda. Sai a kirawo Aliyu ya miƙo Abu Musa al-Ash'ari, sannan shi Muawiya ya miƙo Amr ibn al-As, suka taru suka yi shawara. Ta cikin shawara sai aka yi wani abu wanda yake bai kamata.